Gwamnatin jihar Kaduna ta sake jaddada ƙudurinta na kawar da cutar polio baki ɗaya daga cikin jihar, yayin da gwamnati ke shirin wani sabon zagaye na rigakafin allurar ta polio a faɗin jihar Kaduna. Yayin da yake jawabi a taron tattaunawa na wayar da kan jama'a tare da 'yan jarida, matasa da kuma waɗanda suka haɗar da jami'an gwamnati da kuma hukumomin lafiya a hukumar kula da lafiya matakin farko ta jihar Kaduna, Malam Isa Yusha'u ya jaddada muhimmancin haɗin kan al'umma domin ci gaba da yaƙi da cutar ta polio. A cewarsa, zagayen rigakafin da ya gabata a jihar Kaduna an zarce tsammanin da aka sa rai, inda aka yi wa akalla yara miliyan 2.8 allurar rigakafin, kafin daga bisani aka ƙara yara akalla kusan 13,000 waɗanda ba a yi wa rigakafin ba, musamman a ƙananan hukumomin Igabi da kuma Kaduna ta Arewa da ma ƙaramar hukumar Kubau.
Babban nasara dai shine mun samu damar a takaita yawan cututtuka da kuma mace-mace da ake samu daga cututtuka masu hallaka musamman ƙananan yara, wanda ana iya kare su daga rigakafi ta hanyar yi ma yara da yawa rigakafi a wannan jiha namu. Na biyu, mun samu dama wajen amfani da abokan hulɗa da kuma gwamnati wajen ganin an gyara duka asibitoci kuma an samar da isassun magunguna da kuma kayayyakin da ake buƙata domin adana magunguna a duka gundumomin 255 a jihar Kaduna. To, ƙalubale kullum da shi ake tafiya, amma dai baya hana ci gaba. A kullum ana tafiya ne, suna bullowa kuma ana samun hanyar warware su. Cikin hanyoyin kalubalen mu da muke da su akwai iyaye wanda wasu saboda wasu dalilai, kila ko na siyasa ko rashin wayewar kai, da har yanzu wasu ba su cika yadda kai tsaye da an zo su ba da yaransu a wasu rigakafi ba. Sannan akwai kuma wuraren da muke samun damuwa da musamman makarantu masu zaman kansu, wanda su ma ɗin da yawa suka mana kuka da cewa iyayen yaran ne a wasu sai an jira cewa an musu takarda sun ba da umarni ko sun ba da izini kafin a yi ma yara rigakafi, wanda wannan yana ɗaukar lokaci kuma yana kawo tsaiko wajen gudanar da rigakafi. Sannan babban matsalar mu na ƙarshe shine muna da yankuna da yawa da matsaloli na tsaro yasa ba a iya kaiwa gare su, kuma muna da yara wanda suke zaune a can wuraren. To kullum a matsayin mu na hukuma, ko ina yaro yake ko daga wace irin al'umma yake, haƙƙi ne akan mu tabbatar cewa ya samu kulawa ta musamman, don ba a san wannan yaron nan gaba zai zama a duniya ba. Nan baya a cikin watan Maris mun yi kiyasin za mu sami yara akalla miliyan 2.700. To amma da muka zo rigakafin, kasan jihar Kaduna tana da yawa, a ƙarshe mun sami yara sama da miliyan 2.800. Kuma waɗannan yara su ne waɗanda muke sa rai a wannan karan mun tanaji magunguna da kayan aiki da ma'aikata ganin cewa duka waɗannan yaran da ma waɗanda ba mu samu cin musu ba a rigakafin da ya gabata na baya, muna sa rai wannan karan insha Allah za mu kai gare su.
Wannan gangamin rigakafin na allurar ta polio wanda aka tsara za a soma daga ranar 2 ga watan Mayu zuwa watan Mayu na shekarar 2026, za a gina shi ne kan nasarorin da aka samu a baya. Hukumar kula da lafiya matakin farko ta jihar Kaduna na ƙoƙari don tabbatar da cewa duk wani yaro ya samu allurar rigakafin ba tare da barin wata kafa ga ƙwayar cutar ta sake bayyana ba. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani